Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yammacin Litinin ɗinnan ne wasu 'yan daba suka afkawa kasuwar waya ta Farm Center lokacin da wani ɗan takara ke rangadi ta yankin, wanda 'yan kasuwar da dama sun bayyana irin asarorin da waɗancan tsageru suka jawo musu. A daidai lokacin da shi kuma wani matashin aljani ke bayyana cewar yadda suke tunzura matasa suna faɗan daba a jihar Kano da shaye-shaye, abin yana yi masa siga. An ci gaba da sauraron ƙaran nan da gwamnatin Kano ke tuhumar matashin nan Umar da abokansa da laifin hallaka mutum 10. Za ku ji yadda zaman kotun a yau ya kasance. Masu iya magana kan ce kishi kumallon mata, sai dai a nan na mazan ne ya motsa. Wani matashi da ya kashe abokinsa don kawai an ba shi labarin abokin nasa na zuwa wajen budurwarsa zance, shi ma dai a yau ya rabauta da shekaru 13 a gidan ajiya da gyaran hali. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da yadda jami'an hukumar Hizba da ke birnin Dutsen Ma na jihar Katsina suka kamo wata mata mai suna Hadiza Musa Mota, wadda suka ce bayanai sun ishe su yadda waccan mata ke katobarar, wanda hukumar Hizbar ke bayyana cewa rufe gidan waccan mata ya zame musu dole domin dai gudun irin abin da ka ci gaba da yaɗuwa a wancan yanki. Hafsatu Ahmad Ɗandago tana da ci gaban labarin.
Hukumar Hisba na ta kama wata mata da ake zargi da yaudarar mata ta hanyar ikirarin cewa mala'iku da annabawa suna sauka a gidanta. Wannan na cikin sanarwar da jami'in sashen kula da kafafen sadarwa na Hisba a Jibiya, Aliyu Mustapha, ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata. Sanarwar ta nuna cewa jami'an ɓangaren ayyuka ƙarƙashin jagoran Malama Hadiza Musa Mo suka kamo matar cikin dare bayan samun ƙorafe-ƙorafe daga al'umma cewar tana karɓar kuɗaɗe daga mata bisa ikirarin cewa annabawan Allah da mala'iku suna sauka a gidan nata. Haka kuma sanarwar ta ce bayan bincike matar ta amsa cewa ta ƙirƙiri lamarin domin samun kuɗi ne. Malamai a hukumar ta Hisba sun yi mata nasiha da gargaɗi tare da haɗari dangane da abin da ta yi. To dama ai masu iya magana kan ce ƙuda a wajen kwaɗayi yakan mutu.
Da wannan kuma bari mu dawo nan Kano mu leƙa babbar kotun jiha mai lamba 11 wadda ke zamanta a Bompai a ci gaban ƙaran nan da gwamnatin Kano ke tuhumar matasan nan su huɗu waɗanda ake tuhumar su da hallaka iyalan nan su bakwai, kana kuma da kashe wasu matan aure a unguwar Tudun Yola, a unguwar Kwarin Barka, da hallaka wata yarinya 'yar shekaru 9 bayan sun yi mata fyaɗe. Umar Awwalu, Yakubu Ɗayyabu da kuma Isiyaku Yakubu, sai kuma Umar Ali, waɗanda ake tuhumar su da laifin haɗa kai da kuma aikata fyaɗe. A yau zaman kotun dai an fara ne da kes ɗin fyaɗe akan ita waccan yarinya Hafsa mai shekaru 9 a duniya, wadda bayanai ke bayyana cewar ‘yar uwa ce ta jini ga shi Umar Awwalu. A yau dai an gabatar da shaidu uku wanda suka haɗar da mahaifin Umar da kuma wata baiwar Allah Malama Amina, wadda ita ce ta wanke Hafsatu a lokacin da waccan ibtila'i ya afka mata. Ta kuma yi wa kotu filla-filla bayani dangane da mawuyacin hali da mamunin da ta tarar da gawar ita Hafsatu kafin a wanke ta a kuma kai ta makunci. Kana na gaba kuwa mahaifiyar Umar, wadda ita ma ta wa kotu bayanan abin da ta gani ta kuma ji a cikin wannan lamari, wanda daga nan ne kotun ta sanya ran 12 da 13 ga watan gobe domin dai ci gaba da saurare. Barista Salisu Muhammad Tahir shine ya wakilci kwamishinan shari'a na jihar Kano a kotun yau, ya bayyana cewar sun ɗauki wannan salo na raba shari'un domin dai samun damar kammala su a cikin lokaci.
Mun ɗauki shaidu uku, akwai shi baban yarinyar da mahaifiyarta da kuma 'yar uwar mahaifinta wadda ta yi mata wanka, wanda kowanne ya faɗi abin da i gani game da mutuwar yarinyar nan, wanda shi wannan da ya ba da shaidar mahaifi ne ga wanda ake tuhuma na farko a kowane kes. Shine na farko, shine baban wanda ake tuhuma a kes na Ciranci da na Tudun Yola da kuma wannan ɗin duk yana ciki. So kuma ya ba da shaida wadda yake bisa abin da isani ya tsakaninsa da Allah, kuma abu ya yi.
Daga bisani Barista Salisu ya kuma ƙara da cewa sauran shari'un ma sun musu tanadi mai kyau domin dai samun sakamako a gaban kotu yadda ya kamata.
Akwai na Tudun Yola wanda ya ƙunshi mata mutum ɗaya guda biyu. Akwai kuma na Kwarin Barka wanda shi kuma yarinya ce 'yar shekara 9 aka kashe kuma aka da zargin an mata fyaɗe. So mukan ɗauki kes ɗin, mukan ɗauki ɗaya ko biyu a rana. Yau mun ɗauki guda biyu, da na Ciranci don mu ƙarasa ba da shaidar mu, da kuma shi na Kwarin Barka. So waɗanda a yau kuma alhamdulillahi mun ɗauki na shi Kwarin Barka na fyaɗe da kuma kisan kai, mun ɗauki shaidu uku. Akwai shi baban yarinyar da mahaifiyarta da kuma 'yar uwar mahaifinta wadda ta yi mata wanka, wanda kowanne ya faɗi abin da i gani game da mutuwar yarinyar nan, wanda shi wannan da ya ba da shaidar mahaifi ne ga wanda ake tuhuma na farko a kowane kes. Shine na farko, shine baban wanda ake tuhuma a kes na Ciranci da na Tudun Yola da kuma wannan ɗin duk yana ciki. So kuma ya ba da shaida wadda yake bisa abin da isani ya tsakaninsa da Allah kuma abu ya yi. So wannan yau shine abin da aka yi. Shi kuma wancan na Ciranci, kasancewar a lokacin da kotu ta zauna a shi ragowar wanda za mu kammala shaidanmu da su, akwai ɗan sanda, akwai likita da wanda zai zo daga wannan. So kasancewar ba mu gansu sun karaso ba har muka fara wannan kes ɗin, mukan kaddara musamman likita da shi 'yan sanda ko suna cikin wani official engagement wanda mun gaya kotu, amma bayan na fito alhamdulillah.
Shi kuwa Malam Awwala Abubakar da ke zaman mahaifin Umar da kuma ita Hafsatu ya bayyana cewa babban burinsa kotu ta yanke wa ɗan nasa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Fata na ga kotu, ga mahukunta da duk wanda yake da hannu a ciki, da gaggauta yanke musu hukunci da abin da suka aikata, su a zartar musu da hukuncin da ya dace da su. Kawai ni shi ne burina.
To muna dai kotun har yanzu, wanda a nan kuma daga babbar kotun mai lamba 9 wadda ke zamanta a Bompai ƙarƙashin mai shari'a Hadiza Suleiman, a yau kotun ta yanke wasu matasa biyu hukuncin ɗaurin shekaru 14 bayan samun su da laifin kashe wani saurayi wanda ya kasa abokinsu a wajen wata budurwa. Rahotanni dai sun bayyana cewa ana zargin Nafi'u Garba da Abdulmalik Garba Yaroro da kashe saurayin Siraja Garba a unguwar Zangon Dakata da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, bayan da suka bubbuga masa wuƙa bisa zargin cewa wai ai sun ji labarin yana zuwa wajen budurwar abokin nasu zance. Barista Lami da Abba Sauran Ɗinki ya gabatar da shaidu uku a gaban kotun, yayin da waɗanda ake tuhuma kuma suka kare kansu. Sai dai kotun daga bisani ta bayyana cewar la'akari da tun lokacin da al'amarin ya faru waɗannan matasa ba su kai shekarun manzali a idon constitution ba, a don haka ne ma shekaru 13 uku kotun ta yanke musu. Al'amarin da ya samo asali ranar 16 ga watan Maris na shekarar 2019 unguwar Zangon Dakata da ke karamar hukumar ta Nasarawa a nan Kano shine dai ya yi sanadiyar mutuwar wancan matashi bayan da suka yi sallama da shi har gidansu tare kuma da hallaka shi a gaban babarsa. To Allah ya kyauta, kuma da fatan matasa za a dinga kai zuciya nesa gudun da na sanin da 'yan magana kan ce ƙeya ce a baya ake barota. Yanzu kuwa bari mu je ga wani kira da aka yi musamman ma dai ga iyaye na su sake sanya idanu ƙwarai akan yadda 'ya'yansu, musamman ma waɗanda aka lura suna neman wuce makaɗi da rawa wajen tarbiyyarsu da kuma al'amuransu na yau da gobe, da cewa an fa gano cewar a lokuta da dama makarai na taimakawa wajen ci gaba da tsikarar yaran suna rashin ta ido irin yadda suke so a gari. Wannan na zuwa ne yayin da shehin malamin nan masanin sha'anin aljanu da kuma ke ba da magungunan gargajiya Dr. Yakubu Mai Gida Kacako ke bayyana yadda suka yi artabu da wani matashin ɗan daba, amma fa aljani wai shi Tajiddin, wanda shine yake cewa ai galibi a can yankin Hotoro duka wani tsagera ɗan daba yana ɗaya daga cikin waɗanda suke tsikarar waɗancan matasa suke taɓar gazarsu yadda suke so, sha'anin daba har ma da shaye-shaye, yayin da a cewar shi wannan aljani wai ai abin yana masa siga a duk lokacin da ya ga matasan suna nuna rashin imani, shaye-shaye har ma da harkokin daba. Sai dai ya bayyana cewa da dukkan alamu shi fa tasa ta riga ta ƙare.
A'a.
Ya? Ɗage ne kai ko?
A'a.
To me sunanka?
Sunana Tajuddin.
Tajuddin. Kai musulmi ne ko kafiri?
Musulmi.
Me shi kan yi ganta?
Na daɗe a cikinta.
Tun tana ƙarama?
Eh.
Hmm?
Eh.
Ka yi magana mana.
Eh.
Me kake masa na cutarwa?
Duk wanda ya zo sai na kaɗa mai hankali ya tafi ya daina zuwa wajen ta.
Wanda ya zo sai ka kaɗa masa hankali.
Eh.
Sai ya tafi da zuwa gunta.
Eh.
To sai me kuma kake mata wanda wannan?
Sai ciwo da nake sa mata yanzu a jikinta.
Na rashin lafiya?
Eh.
Eh, kake sa mata.
Eh.
Sai me kuma?
Shikenan.
Kana zuwa gunta da su ba mutum?
A'a.
Lokaci lokaci haka ba kullum ba?
A'a.
Ba ka zuwa mata?
Eh.
Magana kana fita da ita yawo lokaci lokaci?
A'a.
Eh?
A'a.
Ba ka fita da ita?
Eh.
To sai me kake mata wannan? Sai me kake mata?
Sai ɓacin rai da nake sa ta da ƙunci, sai rashin kunya.
Amma dama kai ɗan daba ne, kana shiga cikin ƴan daba, shi yasa ka samu wannan abun ko? Kama shiru. Dama kai ɗan daba ne. Kana cikin masu ƙwacen waya, kuna sassa suna ƙwacen waya ko? Eh. Yanzu ka daina?
Eh.
Eh?
Eh.
Ka daina?
Eh.
Ku kuke zuga ƴan ƙwacen waya suke yi, da ƴan da masu faɗan daba. Ku kuke zuga su ko? Amma ka daina?
Eh.
Hmm?
Eh.
Na ina da ina kake zugawa? Na wace unguwa da wace unguwa kake zugawa?
Da na Hotoro.
Nan Hotoro?
Eh.
Ku kuke zuga su?
Eh.
Suke faɗan daba?
Eh.
Da ƙwacen waya?
Eh.
Eh?
Eh.
Amma ka daina?
Mm.
To ya kuke zuga su suke ƙwacen waya? Ya kuke yi musu?
Tunzura su muke yi.
Tunzura su kuke?
Eh.
Kuma kuna bin su ko?
Eh.
Kuna zama mutane su shiga cikin su ko? Ba tare da sun gane ba ko?
Eh.
Eh?
Eh.
Sai ku ƙwace wayar mutane. Ko a je a ta faɗa ko? Eh?
Eh.
To me yasa kuke wannan abun? Da kun san wannan abun ba daidai ba ne. Me yasa kuke yi? Da kun san wannan abun haramun ne. Me yasa za ku riƙa wannan? Ku hana mutane zaman lafiya. Kuma kuna sa suna shaye-shaye ko? Eh? To amma kun daina ko?
Eh.
Hmm?
Eh.
Kuna kawo musu kayan maye ko su suke nema da kansu?
Su suke nema.
Amma ku kuke sa su suke yi. Ku kuke sa su suke yi. Na samu wasu ma suna sa su suna shaye-shaye, har mata suke sakawa. Har mata suke sa suke shaye-shaye. Amma ya su ita wannan baka sa ta ba ko?
Eh.
Ka sa ta ko ba sa ta ba?
A'a, ba ta shan komai.
Amma kuna bar tana tafiya ta yawo ko?
A'a, ba ta fita, sai ta yi sati ma ba ta fita daga gidansu ba.
Sai dai in ka zo gunta kuma ku koma gurin 'yan daba ko? Eh?
A'a.
Amma ka daina ko?
Eh.
Eh?
Eh.
Ko kana so ka sha wuya?
A'a.
Ba ka so ka sha wuya?
Eh.
Eh?
Eh.
Daina wani abin da kuke ba daidai ba ne.
To.
Ka gane ko?
To.
So muke ku ƙyale mutanen Kano su zauna lafiya.
To.
Ƙyale musulmi su zauna lafiya. Kuna abin da ke haramun ne, ba kyau. Ka bata ta yi aure.
To.
Ka ji ko?
Mhm.
Kuma wanda ba na son sake jin wani faɗan daba a unguwar Hotoro.
To.
Ku daina.
Mhm.
Ku je ku gaya naku ya naku su daina kula, ku daina tunzura samari.
To.
Ka ji ko? Sai kun daina.
Mun daina.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ba za ku daɗa ba.
Ba za mu ƙara.
In Allah ya yarda.
In Allah ya yarda.
Kun ji tsoron Allah.
Mun ji tsoron Allah.
Ba za ku ƙara ba.
Ba za mu ƙara ba.
Allah kun tuba.
Mun tuba.
Ce za ka Allah mun tuba.
Allah mun tuba.
Mun ji tsoron Allah.
Mun ji tsoron Allah.
Mun bar ta daga yau.
Mun bar ta daga yau.
Ba za mu ƙara ba.
Ba za mu ƙara ba.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allah ka yafe mana.
Allah ka yafe mana.
To saurara mu.
Sai dai daga bisani Dr. Yakubu Mai Gida Kacako ya bayyana cewa daga yanzu dai sun sa ɗan ba za su ci gaba da nema tare kuma da kamo ire-iren waɗannan tsagerin aljanu waɗanda ke tunzura 'ya'yan bani Adama wajen kangarar da su da kuma lalata musu rayuwa ma baki ɗaya. Amma dai iyaye lallai sai sun sake miƙewa tsaye da nufin kawo ƙarshen lamarin.
To ai dama na sha gaya muku cewa kangarewa nan da yara suke ba iya shaye-shaye ba ne, ba iya wato rashin ji ba ne. Dole akwai wani abu. Shaiɗanu suna taimaka musu wajen daɗa kan sa su kangara. Da haka ya zama wajibi a ɗauki mataki, iyaye su ɗauki matakin yi wa 'ya'yansu addu'a da kuma tsayawa da bincikawa don a tabbatar da cewar yaran nan anya ba su yi gamo ba. Shi sa mu yanzu muka ɗauki matakin insha Allahu za mu fara bincikowa 'yan daba aljanu, amma 'yan daba aljanu mutane ko wannan matasa wannan hukuma ta yi wannan aiki, amma mu aljanu za mu ci gaba da zaƙulo su insha Allah, muna musu wa'azi, muna ja musu kunne idan su daina. Allah ya ba wa Kano zaman lafiya, ya ba mu zaman lafiya gabaki ɗaya.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Hafsatu Ahmad Ɗandago, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.